Amma a wurin addu'o'i, malamai sukan ce ba a samu wata addu'a guda ɗaya da aka bayar wai ka karanta daga ka karanta hadda ya zauna ba. Sai dai suka ce ayoyi da hadisai da ke da alaƙa da hadda ko kuma da ke da alaƙa da neman fahimta a wurin Allah, karanta su iya da muhimmanci. Idan muka duba cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a shafi na 197 zuwa na 198 zuwa na 199, a shafi uku nan, Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai ya kawo misalai na magabata da dama ta inda suke zama su yi addu'a sai kaga Allah ya sauwaƙe musu abu. Min babil misal, ya kawo kaman salaf, cewa magabatanmu na ƙwarai, daga cikin abin da suke karantawa yawanci idan suna son Allah ya buɗe musu ƙirjinsu su fahimci karatu, suna yawan maimaita la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. La ilma lana, ya Allah, babu ilmi gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka ilmantar da mu, innaka, lalle kai, menene, al'alimul hakim, kai mai ilimi ne kuma mai hikima ne da kuma hukunci da yake na adalci. Wannan kaga ai ƙarshen aya ne a Bakara, aya ta 32 ƙarshen ta. La ilma na la illa ma allamtana. Ko kuma suna karanta rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Wannan ma kaga ai ƙarshen aya ne a cikin Suratu Taha, ko ƙarshen aya ta 114. Fata'ala Allahul malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahayu. Sai ce wa qur rabbi zidni ilma. To rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mun ilimi, ita ma addu'a ce mai muhimmanci don fiyayyen halitta ya roƙi Allah ƙarin ilimi, kuma ƙur'ani ya hakaito mana wannan. Imamu Malik, Malik bin Anas ibn Abi Malik rahmatullahi alaihi, imamu daril hijira, ya tabbata cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'ina a shafi na 197 zuwa da 8 cewa ɗabi'arsa shi yana yawan maimaita masha Allah la quwwata illa billah, abinda Allah ya so, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Neman ilimin nan baka da ƙarfi baka da dabara sai abinda Allah ya baka. Imamu Malik rahimahullah yana yawan karanta wannan ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya bashi ilimi. Wannan ina ga ababin misalai sun wadatar, wallahu ta'ala a'alam.